Ci gaba da mai da martani a faɗin duniya bayan mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu ɗin. Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya da BBC ta tuntuɓa.
To gaskiya mun ji raɗaɗin wannan rasuwa na wannan baiwa Allah Queen Elizabeth, a matsayin ita ce maman wannan kasan, saboda su suka mulki kasan nan. So definitely kaman tamu ce ta rasu. Shi yasa Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya tausaya mata kuma.
Eh, sunana Musa. Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta. Kuma su suka rene mu. Kuma ni a Kano nake. Hakika a Najeriya duk wanda ke Kano ya fi kowa sanin wannan din. Domin ta kyautata mana, sarkin mu ta riƙe hannu biyu.
Gaskiya mun yi rashi sosai da wannan matan Elizabeth. Gaskiya mun yi rashi, ba mu ji daɗi ba saboda ƙoƙarinta. Gaskiya ta yi ƙoƙari sosai. Gaskiya rasuwanta mun yi baƙin ciki sosai. Sai Allah ya jikanta, Allah ya mata gafara, Allah ya rahamshe ta.
Su suka rene mu, muna baƙin ciki da wannan rashi. Kuma mun san za mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana. Allah ya mata gafara. Allah ba da haƙurin.
Baba.
To ƙarshen Allah ba mu alheri.
Ba wannan magana. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da dare. Wato mutane, ina so in tambaya. Da Allah ina so in tambaya ga wanda dai yake da ko da yake kai wannan tambayar ba za ma amsa ta fi sabilillahi ba. Kowa zai san kansa. Abin ne da mamaki, wato shi wannan Pi ɗin nan da ake ɗan haka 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 ana ɗan haƙo shi. Ni kusan ba wani yadda ne in ga banki ma dole ce ta sa nake kai kuɗi. Ni ba na son ƙirgen lambar nan fa. Na fi so in ji zan iya float. Wato shi wai Pi ɗin nan da ake haƙa, wai dan Allah kai tsaye harka ce ko kuma a'a kiliya kawai zai kai ka Dawanau ne? Kawai ni gani yake ko tafiya Dawanau ko kuma rashin wayau. Rashin wayau ko kuma a'a tafiya Dawanau. Saboda abin da ya ban mamaki shi yau mai yankan farce wanda muke ɗan ba 500,000, 1,000, 2,000 zuwa 5, 10, ya danganta da abin da Allah ya ci da shi. Mutumin nan da magana ta kai magana, ashe abokin subuwa ne. To yana min lissafin Pi wajen 2,000 da wani abu. Da na buge gab sai na ga to ai kowa ma a duniya wannan bai kamata ya yanke farce ba. Ya gaya min duk ɗaya nan da ƙaramin lokaci sai an ba shi miliyan 100 dala, ok ne, miliyan 300 ne na naira. To kaga dan Allah mutumin da yake da wajen close to trillion ko trillion 1 da wani abu na naira yana yanke farce. Anya ba maganar Dawanau a cikin harkar nan? To in dai abin da ya fashe, ni na san ba mu da wayo. Amma idan bai fashe ba fa, dan an ce wa mutum ga gadonsa can kar ya ji haushi. Wallahi tallahi in an cewa ga gadonka can kar ka ji haushi. Dawanau wayau dole ɗaya za ta bayyana a ciki. Allah ya sa mu dace. Na datar da mu.